Dirhami 2. Reverend Father ya zo da jakar kuɗi cike. Masu sauraren shi, 'yan ƙwaya da 'yan zumunta, wane ne, suka ce wa Salahuddini, "Ga waɗannan kuɗi mu muke tarawa, don haka kuɗinmu ne." Salahuddini ya ce, "Ba ku da hujja, a hannun shi muka gani, don haka nashi ne." Jama'ar Salahuddini suka ce a ƙwace a biya wa waɗancan. Ya ce a'a, kuɗin shi ne. To ranka ya daɗe, a ɗora mai fansa fiye da tasu. Ya ce a'a, dirhami 2n nan ya kawo ya bayar ya tafi. Babu addinin da yake da adalci sai addinin da manzon Allah ya zo da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda haka wannan kaɗai ya ishe ka ka gane cewa lallai idan musulmi ba su riƙe gwamnati a hannunsu ba, ba za su taɓa nuna adalcin duniya ba. Ca nake a ƙasan nan aka yi wani ciyaman da duk Najeriya sai da aka ji labarin shi, sunan shi Malam Lawal Assalamu Alaikum. Dogon gemu ne yasa aka san shi ko ɗagaggen wando? Gaskiya da adalci. Duk ƙasan nan sai da rediyo ya faɗe shi, sai da jarida ta buga, ga wani Assalamu Alaikum an samu, sunan shi kenan ma. Idan ya taho, ya taho, ya gama aikin gwamnati, sai ya aje motar gwamnati, yana da babur ko yana da keke, sai ya hau, sai ya shiga cikin gari da shi. Sai da ya kwatanta irin adalci na addinin Musulunci. To abin tambaye shine, waɗanda suka gabace shi akan wannan kujerar ba musulmi ba ne? Waɗanda suka biyo bayan shi ba musulmi ba ne? Ashe kar ku yi aiki da ayyukan musulmi ya zama hujja, ku dubi musulmin da yake aiki da musulunci. Ina fata an gane, eh? Daga kansila ya fara, amma kaga adalcin shi sai da ya sama da shi. Ina fata an gane. Yanzu akwai adalci irin wannan, shi ya kamata yanzu a ɗauko a tsaye da shi ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Abin da ya kamata kenan a cikin nazariya ta shugabanci, wanda ya ɗanɗana aka ga ya adalci, idan al'amura suka zo sai a ce shi kenan. Ba ku ganin yanzu duk kwamiti da za a naɗa wanda ake so a yi gaskiya, sai a ce an sa shi, an sa shugaban ƙasa Gowon. Gowon ya zama shugaban ƙasar Najeriya yana shekara 28, saurayi ne, bai da mata lokacin nan. Shekarar shi 28 ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Gowon ya mulki, kowa ya ji daɗi a ƙasar nan. Wannan jin daɗin da aka yi shi ya sa ga Gowon yanzu ya zama dattijo. Duk inda aka kafa wani kwamiti ana neman mutumin kirki, sai a ce a sa Gowon, saboda ya taɓa yin adalci tun da. Amma fa Gowon bai taɓa yin sallah ba har yau. Ina masu sallar? Da wane da wane da wane? Duk wanda ka dube shi kaga tsohon burgu. Ina fata an gane. Don haka sai yake cewa, to lallai dai kam, wala budda lahum inda lijtima'i min ra'isin wa li'anna Allah, mun wuce wannan wurin ko? Sai ya ce wa kadhalika sa'iru ma aujabahu min al-jihadi. Haka sauran al'amuran da Allah ya wajabta na jihadi ba za su yi ba sai jama'a kansu ya haɗu, ba za kuma a iya haɗa kai ba sai an samu shugabanci, wal adl da adalci, wa iqamatil hajj da tsayar da aikin hajji, wal juma da sallolin juma'a, wal a'yad da sallolin idi, wa nasrul mazlum da taimakon wanda aka zalunta. Ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu shugabanci na adalci, wa iqamatil hududi da kuma tsayar da dokoki, wanda ya kaza a yi mishi. La tatimmu illa bil quwwa, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu ƙarfi, wal imara kuma sai an samu ainihin shugabanci. Ba ku ga shugabancin zalunci yanzu ya kafa ainihin tsarin da za a rinka kwato kuɗi, amma duk wanda ka ji an ce a shaƙe shi a kwato kuɗin, to ya yi wa gwamnatin rashin kunya ne. Wanda ya biyayya fa sai a ƙyale shi, in ma an kama shi bayan awa 24 sai a cire shi, jaridu su buga a yi hayaniya, bayan kwana 2 shikenan sai gaji an neme shi an rasa, can sai gaji an ce ya zama darakta a wata ma'aikatar bayan kwana 2. Har yau mutum nawa ne aka kama su sun saci kuɗi, aka danne su suka amayar da kuɗin gaba ɗaya? Da suka amayar da kuɗin kuma ina aka ga tasirin waɗannan kuɗin? Shi wanda ya danne ɗin shi ma ya zuba a nashi aljihun. Don haka musulmi sai kun tashi kun nemi shugabanci a hannunku, sannan adalci zai zaunu. Wali hadha ruwaya, mala ya ce dan haka aka ruwaito anna sultana dhillullahi fil ardi, shi sarki inuwar Allah ce ainihin a bayan ƙasa. Wa yuqalu, a wata riwayar aka ce 60 sana min imamin ja'irin aslah min lailatin wahida bila sultanin. A shekarar 60 ana fama da azzalumin mai shugabanci, ya fi a ce ainihin wato an yi dare ɗaya, kwana ɗaya ba tare da shugabanci ba.
Wato ana son a nuna maka muhimmancin samar da shugabanci. Sai dai waɗannan hadisan gaskiya dukkan su guda biyu ba su tabbata ba, don haka malam ya fara su da cewa ruwiya. Wattajribatu tubayyinu zalika, kuma jarabawa ma an gwada ta tabbatar da haka. Wal wajibu ittikhadhul imara dinan, dan haka abin da yake wajibi shine musulmi su ɗauki mas'alar shugabanci addini ce, wa qurba, kuma su ɗauke ta wata hanya ce ta neman kusanci, yutaqarrabu biha ila Allah, wadda ake neman kusanci zuwa ga Allah da wannan shugabanci din. Kenan jama'a, ashe da muke cewa ku nemi shugabanci, ba cewa muke ku nemi shugabanci ku tara gidaje, ku tara ainihin duniya, ku tara kaza ba. Cewa muke ku nemi shugabanci dan me? Ku gwada adalci irin na musulunci. Ko kun fahimta jama'a? Ku nemi shugabanci dan a ga adalci tattare da ku. Fa inna taqarruba ilaihi fiha bi ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, min man kusanci ta hanyar shugabanci ga Allah Maɗaukakin sarki, ta hanyar yi mishi ɗa'a a cikin shugabanci ɗin da kuma yi wa manzan shi ɗa'a a cikin shugabanci ɗin, na daga cikin hanyoyin da ke kusanta ainihin bayi zuwa ga Allah. Wannan magana tana nan a cikin littafin Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujallar na 28, shafi na 300 da ainihin 90 zuwa 391. Sai malam ya ce: wala'allana nudriku min mubadarati sahaba radiyallahu anhum tilka anna iqamata al-khalifa min daruriyat al-ajila allati la yajuzu ta'khiruha. Me yiwa in muka natsu da kyau za mu iya rusko, mu iya fahimtar dalilin da yasa sahabbai suka yi gaggawa wajen su yi marmaza wajen tabbatar da khalifanci, da fahimtar cewa haka din yana daga cikin larura ta gaggawa wanda bai halatta ainihin a jinkirta ba. Ina fata an gane. Summa nudriku aidan makanata waliyil amr, kuma daga nan ne za mu gano ainihin wato har wa yau samar da ainihin shugaba wanda zai jagoranci al'amarin musulmi, wa ma lahu min haqqi sam'i wa ta'a, da kuma irin yadda shi shugaba din yake da matsayi na a saurari maganar shi a kuma yi mishi ta'a matuƙar bata saba abin da Allah ya ce ba. Li'annahu, domin kuwa, la farqa baina nasbihi wa istimrari nasbihi, babu bambanci tsakanin kafa sabon shugaba da kuma ci gaba da gudanar da kafuwar shi shugaba din. Mana in dai har mun yarda da cewa shugabanci abu ne wanda baya yiwuwa a gudanar da komai sai da shi, to ba dalili ba ne dan tsohon shugaba ya rasu kuma mu zauna cewa ba za mu naɗa sabo ba, ana zaune ana ta kuka ko makamantan haka. Kun ga wannan sunna jama'a, kakanninmu da suka gabata a ƙasar nan su ne kingmakers waɗanda suke a cikin gwamnatin ɗan Fodiyo, sun yi haka a cikin dare ɗaya. Da daddare Shehu Usman ya rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kafin gari ya waye, nan da nan suka yi marmaza suka ainihin yi mubaya'a zuwa ga Bello. A lokacin nan Abdullahi yana Gwandu. Aka ce Abdullahi shi ya cancanta domin da shi aka fara wannan harka ta da'awa. Abdullahi shi ya cancanta domin ƙanin ɗan Fodiyo ne mafi kusa da shi. Abdullahi shi ya cancanta domin Abdullahi malami ne. To amma Abdullahi yana Gwandu. Kafin Abdullahi ya baro Gwandu ya iso cikin Sokoto, gari ya waye. Don haka sai kawai sai suka yi shawarar cewa Bello taso, kai ma ka cancanta. Shine sai suka yi mishi mubaya'a. Dan me? Dan kar a kwana babu shugaba. Ashe daga wannan ne za mu gano cewa hikimar da ta sa sahabbai suka yi irin waɗannan gaggawa, domin sun fahimci cewa komai ba zai gudanu ba sai da shugabanci. Ina fata an gane. Don haka sai ce naɗa sabon shugaba da kuma tabbatar da biyayya ga shugaban da yake kan mulki, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ba su da bambanci. Fa kullum minhuma matlubin minal muslim, kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa abeban nema ne ainihin ga musulmi an ya iya ahamiyatahu, ya kiyaye ainihin wato muhimmanci, a kiyaye muhimmancin biyayya ga shugaba, a kuma kiyaye muhimmancin in babu tsohon shugaba a marmaza a naɗa sabo. Bal daruratuhu li salih fardi wal mujtama. Malam ya ce kai buƙatar da ake da ita ga naɗa shugaba domin samar wa mutum ɗaya da jama'a mas'alolinsu su waraku. Wa annal ummatal islamiyya منذ wujida fiha min tahawunin bi mansabil imam, kuma da sanin cewa ita al'ummar musulunci tun daga lokacin da aka samu sakaci game da naɗa shugaba, wa tatawala alal khalifa bi ghairi haqqin, ko Wa tatawulun alal khalifa bi ghairi haqqin, da kuma cin mutunci da aka rinka yi na.